أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta Alhamis, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan uku, shekara ta 2025. A karatunmu da ya gabata, mun tsaya akan aya ta 14 a cikin wannan sura ta mai albarka, wanda insha Allah yau za mu tashi akan aya ta 15. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah madaukakin sarki yana bayani a cikin wannan aya mai albarka, yana cewa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Lallai wanda ya shiryu ya shiryu ne wa kansa. Wa man dalla fa innama yadhillu alaiha, wanda kuma ya bata shi ma ya bata ne wa kansa. Wala tazir waziratu wizra ukhra, babu mai ɗaukar laifin wani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba face sai mun aiko annabi. A wannan aya Allah madaukakin sarki yana bayani ko yana ba labari game da abin da ya shafi al'amari na shirya. Yanda Allah madaukakin sarki yake cewa lallai duk wanda ya shiryu ya bi hanya wacce take nagartacciyar hanya, ya bi al'amarin da addini ya ɗora shi a kansa, to ya sani wannan shiryar da ya yi, wannan hanyar da ya bi, ba kowa ya yi wa kansa ya yi wa, domin amfanin abin yana kan wa yana gare shi. Haka nan wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, haka nan duk wanda ya bata ya bar hanyar da take hanya ta ne ta daidai, to shi ma bai yi wa kowa ba sai kansa. Domin duk abin da mutum ya aikata na daidai, sakamakon yana wa gare shi, na kuskure ma yana gare shi. Domin misali, iya abin da mutum ya aikata, shiryar mutum ba za ta amfana da Ubangiji komai ba, haka nan shi ma batan mutum ba zai amfana da Ubangiji komai ba. Duk abin da zai je ya dawo ƙarshe zai zama ne a kansa. Ladan hakan ko kuma zunubin hakan, idan ya aikata abin lada to ladan yana gare shi, shi za a rubuta wannan ladan. Haka nan idan ya aikata akasin haka, zunubin da ya aikata yana gare shi. Haka nan Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, haka nan babu wani wanda zai ɗauke wa wani laifin, ba wanda zai ɗauke wa wani laifin wani. Duk wanda ya aikata wani zunubi to sakamakon wannan zunubin nasa ne. Ba yadda za a yi ya zamanto wani ya aikata wani laifi a ɗora wa wani. Misali, duk mutumin da ya aikata wani zunubi, to wannan zunubin nasa ne shi karan kansa. Duk kusancin da wani yake da shi, ba za a ce za a raba musu wannan zunubin tare ba ko za a ɗauki wannan zunubin a basa. Illa iyaka, kamar yadda ya zo a nasi, shi ne idan aka samu wani wanda ya zamanto shi ne sanadiyya na ƙirƙiro wani al'amari da ya zamanto aka saba wa Allah, to wannan mutumin yakan iya samun sakamako na wannan abin da ya sunnanta, Gwargwadon abin da wanda ya aikata wancan abin ya aikata, ba tare da ya rage wancan wani abu ba. Wannan kuma a'a, ba wai yana nuna cewa wancan zunubin aka raba musu biyu ba, a'a, sai dai shi sakamakon shi ma nashi aikin ne Allah ya bashi wannan abin da ya aikata. Amma misali duk abin da mutum ya aikata, ya aikata shi ne wa kansa. Duk yanda suke da mutum, ko da kuwa wanda suke da alaka da shi ya aikata wani ne ko ya aikata wani abu mai kyau, to ba za a ce bari a kalli wannan abin da wannan, kowa yi wa kansa, yi wa kansa. Wala tazir waziratun wizra ukhra. Haka nan da za a je a ranar alkiyama, iya kusancin da kake da mutum, ba za ka ce yau misali gani da tarin zunubi, ɗana zo ka rage min wani abu, ko kuma a'a, ɗa ya ce mahaifinsa ko ɗan uwansa ya rage mai wani abu. Duk kusancin da ke tsakaninku da mutum, a wannan rana kowa ta kansa, ba mai ɗaukar wani mai zunubi. Lallai mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani a cikin wannan aya cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Lallai ba mu kasance masu azabtarwa ba face sai mun aiko kowace al'umma annabi. Yana daga cikin adalci na Allah madaukakin sarki cewa ya kasance baya azabtar da kowanne mutum face sai ya tsaye da hujja a kansa. Tsaye da hujjan ku shine aiko masa annabi. Domin a cikin ayoyi mabambanta Allah madaukakin sarki ya kuma labarin yanda take wakana tsakanin mutanen da suka samu tabewa a ranar kiyama, mutanen da suka zama to mutane zama makomarsu, da kuma mala'iku sukan tambaye su cewa shin ba a aiko muku da annabi ba ne? Kamar yadda ya zo a cikin wannan aya, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Duk lokacin da aka jefa wata tawaga daga cikin 'yan wutar jahannama, waɗanda suke masu gadin wutar jahannama sukan tambaye su, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Sai su qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dhalalin kabir. A nan gurin za su yi kira da kansu. Yana daga cikin adalci na Allah madaukakin sarki, baya azabtar da wani ko wata al'umma ko baya azabtar da wani mutum face sai ya zama to me ya tsaye masa da hujja a kansa. Sai da hujja kuma shi ne aiko masa annabi wanda zai nuna masa ne, wanda zai masa bishara kuma ya masa gargaɗi akan bijirewa saban Allah madaukakin sarki. A bisa wannan aya ne malamai suka yi bayani game da wasu nau'i'ikan mutane wanda ya zamanto a cikin al'amarinsu akwai me, akwai abin dubawa. Shine na farko suka ce tunda har Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin wannan aya cewa ba mu kasance masu me ba, masu azabtawa face sai mun aiko annabi, sai mun aiko mai gargaɗi. Wai a ciki akwai irin mutanen da suka rayu, su sun yi rayuwa ne a tsakanin aiko annabta. Su ne waɗanda suka yi rayuwa bayan Annabi Isa ya shuɗe, sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zo ba. To wannan mutanen suka ce me hukuncin su? Daga ciki akwai yara na ko ƴaƴa na mushrikai waɗanda suka rasu kafin su kai mataki na littafi ya hau kansu. Suka ce to su ma irin waɗannan me hukuncin su? To a gurguje malamai sun yi maganganu mabambanta a cikin al'amuran waɗannan mutanen. Sai dai daga cikin malamai akwai wanda suke cewa a'a, sun yi tawakkufi, sun tsaya ba su san me hukuncin su ba, kuma su tana gurin Allah madaukakin sarki. Wasu kuma suka ce a'a, ai wannan aya hujja ce akan cewa ba za a azabtar da wayannan mutanen ba, saboda su me, su sun zo ne bayan Annabi Isa ya shuɗe, sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zo ba. Su suna ashe baina fatratul wahyi, sun rayu ne a tsakanin lokaci na wahayi. Saboda haka wayannan mutane suna ganin ba za a musu ne ba, ba za a musu azaba ba. Sannan haka nan magana abin da ya shafi 'ya'yan mushrikai waɗanda suka rasu suna ƙanana, to su ma shin wannan ayat ta hau kansu? Domin cewa misali su ai ba su kai lokacin da littafin ma gargaɗin zai hau kansu ba, ko da annabin ya zo, to amma me bai kasance suna cikin waɗanda aka yi wa umarni ko aka hana ba, kuma gashi sun koma ga mahaliccinsu. To shin waɗannan su ma suna cikin waɗanda wannan ayat za ta shafa cewa Allah ba zai musu azaba a ranar alkiyama ba, ko kuwa makomarsu su ma tana ga Allah madaukakin sarki? To wannan dai abu guje malamai sun yi bayani, wasu sun kafa hujja da wannan ayar akan cewa wa'ancan irin nau'ikan mutane Allah ba zai musu azaba ba saboda me, su na farko annabi bai zo suna nan ba. Wasu kuma suna ganin kawai a tsaya shi yafi me, a barwa Allah madaukakin sarki ikonsa, shi ya san me zai hukunta a kansu. Malama mu aya ta.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من
A wayannan ayoyi da malama ta karanta mana, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan, Allah madaukakin sarki ce idan muka yi nufin halakar da wata alƙarya ko wata al'umma, amarna mutrafiha fa fasaqu fiha, sai mu bawa, sai mu umarci wa'anda suke mutrafiha, su ne ma'abota ni'imar cikinta, fa fasaqu fiha, sai su yi alfasha a cikinta ko kuma su yi ayyuka na sabo, fa haqa alaiha alqaw, sai azaban mu magana ta ko al'amari na azaba ya tabbata ga wannan al'umma, fa dammarnaha tadmira, sai ya zama to wannan al'umman Allah madaukakin sarki ya halakar da ita, ya ruguza ta ruguzawa ta gaba ɗaya. A wannan aya Allah madaukakin sarki yana bayani game da abin da ya shafi al'amari na idan ya zamanto ya yi niyyar halakar da wata al'umma, to yakan umarci ko yakan sanya wasu daga cikin waɗanda suke su ne mafiya ni'imar wannan al'umma su zamanto mai su aikata ayyuka na sako. In aka ce ma'abota ni'ima, su ne misali masu hali, masu mulki, malamai da duk wani wanda da yake faɗa a cikin al'umma. To sai su zamanto su ne masu wanzar da alfasha a cikin wannan al'umma, sai su zamanto sanadiyar haka sai Allah ya halakar da wannan al'umma. A ƙarƙashin duk da dai malaman tafsiri sun samu saɓani game da abin da ya shafi fassarar wannan kalma ta amarna mutrafiha, shin a nan gurin ana nufin umarni ko kuma mu sanya su Allah ya kaddara cewa hakan Allah ya hukunta cewa za su zamanto masu saba masa, ko a'a a nan gurin Allah ya madaukakin sarki yana nufin cewa amarnahum, sai mu umarce su da yin aiki na biyayya wa Allah, sai su saba umarnin Allah, to kuma sai al'amarin Allah na azaba ya tabbata a kansu. Wasu ma suka ce a'a, ba haka ake nufi ba, ana nufin cewa sai mu yawaita adadin mani'imtan cikin wannan al'umman, sai su zamanto in suka yawaita, lokacin da al'umma ta zamanto cikin ni'imar Ubangiji, to takan kasance, domin sau da yawa ni'ima takan zamanto istidraji ne ga ma'abotanta. Domin misali ga mutumin da ya samu ni'ima ta dukiya, ni'ima ta kaza, ni'ima ta kaza, to in ba Allah ne ya taimaka ba za ka ga cewa me sau da yawa ba kowanne ba ne yake kallon cewa Allah ne madaukakin sarki ya masa wannan ni'imar, ya gode masa kuma ya masa biyayya akai. Sau da yawa lokacin sai kuma shedan ya samu dama akan mutum, ya dinga jin kamar wayansa ne ko dabararsa yasa ya samu wannan ni'ima. To a nan gurin sai Allah madaukakin sarki yake cewa lokacin da muka yi niyyar halakar da wata al'umma, to in muka ɗauki magana akan cewa fassara ta biyu ne cewa sai mu ba su umarni, mu umarci mani'imta cikin ta su zamanto su yi wa Allah ga umarnin Allah, musu umarni da yi wa Allah madaukakin sarki biyayya, sai su zamanto sun kafirce wannan umarnin da aka musu, fa haqa alaiha alqawl, dalilin wannan kafircewa sai ya zamanto me, sai ya zamanto kalma ta azaba ta tabbata a kansu, kuma sai a halakar da su halakarwa wacce take ta gaba ɗaya. Duk da a nan gurin kamar yadda malamai suka yi bayani cewa su wa'annan wa'anda suke su ne jagorori ko su ne mani'imta a cikin al'umma, sau da yawa idan ya zamanto sun zamanto masu aiwatar da alfasha a bayan ƙasa, sukan zamanto kamar su suke ba wa 'yan ƙasan su lasisi su ma na aikata wannan abin da ya shafi alfasha. Domin daga lokacin da ya zamanto 'yan ƙasa suna ganin jagorori da duk wani wanda ya isa ya faɗa a ji yana aikata abin da bai dace ba, to kamar shi ma wannan, domin misali lokacin da ya zamanto wanda yake sama shi bai aikata abin da ya kamata daidai ba, ai ba ta yadda zai tsawatar wa wanda yake ƙasa shi ma ya aikata daidai. To sai ya zamanto lokacin da wannan al'ummu suka bijirewa al'amari na Allah madaukakin sarki, suka yi alfasha a bayan ƙasa, sai al'amarin Allah ya tabbata akan wannan al'umma, a halakar da ita, a yi mata al'amari na azaba ya tabbata akan ta, a halakar da ita halakawa wacce take mai. Kamar yadda muka gani Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Abin da ya shafi al'ummu da suka gabata na annabawan Allah madaukakin sarki. Shi sa ana Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani ko yake ba da misali, yake cewa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Mu kalla mu gani da yawa Allah madaukakin sarki, kam ahlakna min alqurun, da yawa yawan nawan alƙaryu muka halakar bayan annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Lallai Ubangijinka, kafa bi rabbika, ya isa ga Ubangijinka ya kasance bi zunubi ibadihi khabiran basira, ya kasance masani ne mai ba da labari game da ababen da ya shafi zunuban bayansa. A nan gurin in muka kalla kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayani a ayar da ta gabata cewa idan aka so a halakar da al'umma sai ya umarci mani'imtan cikin ta su zama to suna aikata fasadi a bayan ƙasa. To sai Allah yake ba da misali yake cewa kam ahlakna min alqurun, da yawa yawan nan al'ummu Allah madaukakin sarki ya zama to ya me ya azabtar ko aka halakar ba'da nu, bayan wa annabi nu. Wannan kamar gargaɗi yana zuwa ne ga wa kafiran Quraishawa ga kasantuwa suna ƙaryata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah madaukakin sarki yake gargaɗin su da cewa su kalla irin al'ummun da aka halakar kafin su din, su ga irin al'amarin da ya faru da irin wannan al'ummu na goyin da suka ƙaryata wa annabawansu tun bayan annabi Nuhu, domin annabi Nuhu shine annabin farko wanda aka fara aikowa a matsayin manzo. Lallai ishe wannan yana cewa kenan a tsakanin ana samu ko kuma kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa mana ayoyi mabambanta irin al'ummu da aka halakar da irin abubuwan da suka aikata, kamar irin Sa'adawa da Samudawa da duk suka bijira umarnin Allah madaukakin sarki, kuma ƙarshe Allah madaukakin sarki ya biga misali da su ya halakar da wannan al'umma, kuma aka halakar da su halakarwa wacce take mai ta gaba ɗaya. To a nan gurin sai Allah madaukakin sarki yake jan hankali ko yake gargaɗi ga mutanen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kuma Quraishawa waɗanda suke kafirai a wannan lokaci, yake gaya musu misali na irin waɗannan al'ummu da aka halakar. Sannan Allah madaukakin sarki da ƙara da cewa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Lallai ya ishi Ubangijinka ya zamanto mai ba da labari ne ko masani ne game da abin da ya zamanto na zunuban bayinsa. Domin duk abin da mutum ya aikata ya sani cewa Allah madaukakin sarki yana sane kuma yana kallo, la yakfa alaihi kafiya, babu abin da yake boyuwa ga Allah. Duk abin da mutum ya aikata na zunubi kar ya ɗauka cewa ai in ya kuya yayi babu wanda ya gan shi, babu wanda ya sani yake aikatawa. Lalle Allah madaukakin sarki ya isa ya zamanto mai ba da labari kuma ya isa ya zamanto masani ga abin da al'amuran bayi suke aikatawa na zunubi.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah madaukakin sarki yana cewa man kana yuridu al'ajila, man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman yurid. Man kana yuridu al'ajila, duk wanda ya kasance manufarsa ko abin da ya sanya a gaba shine duniya, sai Allah madaukakin sarki ya ce ajjalna lahu fiha, lallai za mu gaggauta masa daga cikin ta ma nasha, cikin abin da muka so, liman yurid, ga wanda muka ga dama, sun maja'alna lahu jahannam, sannan sai mu sanya masa wutar jahannama yaslaha, zai shige ta mazmuman madhura, yana abin zargi kuma halakakke. Sai Allah madaukakin sarki ƙara cewa man arada al-akhirah, duk wanda kuma yayi nufin rana alkiyama, yayi nufin ranar lahira, wa sa'alaha, kuma yayi aikin da ita, sa'ayaha, irin aikin da ake yi domin ranar alkiyama, wa huwa mu'minun, alhali yana mu'mini, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, lalle wa'annan ayyukan su sun zama to su ne abubuwan godiya. A wa'annan ayoyi Allah madaukakin sarki yana ba da labari game da irin mutane ko irin kasuwar mutane a cikin al'amari na duniya da kuma al'amari na lahira.
Inda Allah madaukakin sarki ke cewa mutane sun kasance na farko akwai wanda babu abin da ya sanya a gaba in ba ne ba al'ajila, shi duniya. Duk abin da ya sanya a gaba, duk wani abu shine al'amarin shi kawai ya wani gani al'amarin duniya. Duk abin da zai yi shine ya za a yi ya samu duniya ta kowace hali. In muka ce ya samu duniya, neman duniya ba wai haram za a ce haramun ba ne mutlaqan, amma me ya zamanto mutum yana me yana kallon dama, yana kallon hagu, yana ƙoƙarin neman rabansa na me na duniya, kuma yana neman rabansa na me na lahira. Amma daga cikin mutane akwai wanda aka ga aikin su kawai kullun kawai me ya kalla duniya ce a gabansa. To shi sa Allah madaukakin sarki ke cewa man kana yuridu ajila, duk wanda ya kasance manufarsa ita ce duniya da abin da yake cikinta, ajjalna lahu, to sai mu gaggauta masa cikin abin da yake cikin duniya. Amma ya sani hakan ma fa ba wai sharadi ba ne dan nan mutum ya sa duniya a gabansa kawai sai Allah ya bashi duniya. To shi ma ya zama to ma sha sai abin da Allah ya so ya bashi. Duk in mutum zai zama to kullum tun safe har rana ba abin da yake in ba abin da ya shafi al'amarin neman duniya ba, in Allah bai so ba sai abin da Allah ya so zai bashi da duniya. Kuma liman nuri, haka na Allah ka cewa kuma sai ga wanda Allah ya so zai bawa, ba kowanne ne ma dan ya nemi duniya Allah zai basa ba. Sannan kuma a ƙarshe Allah madaukakin sarki sun maja Allah lahu jahannam, kuma sai ya zamanto duk wannan abin da yayi in ba lalle ba ne ma ya samu duniyar, to in ma ya same ta ƙarshe dai ya zamanto ya sani cewa dan jin daɗin na lokaci. Sun maja'alna lahu jahannam, sai Allah madaukakin sarki ya sanya mishi wutar jahannama, yaslaha, ita ce gurin da zai koma, ita ce gurin da zai shiga, kuma ya kasance mazmuman madhura, zai shiga mai wutar jahannama yana abin da abin da aikata na sanya duniya a gabansa, kuma madhuran, kuma halakakke wanda yake korarre daga rahamar Ubangiji. Lallai ita duniya kamar yadda ya zo a cikin hadisin na Aisha Allah kare da take cewa ita duniya wani gida ne ga wanda ba shi da gida, dawo man la dara, gida ne na wanda ba shi da gida, domin duk wanda ya riƙi duniya matsayin matabbaci to ya riƙe gaibi. Kuma ita ce gurin da wanda za mu iya cewa duk wanda ka ga al'amarin shi kawai ya tattara duniya, duk inda aka je, in na ce tattara duniya ba wai neman kuɗi ko wani abu shine neman duniya ba, a'a, i zamanto mutum duk abin da yake babu abin da yake gabansa shine ya za a iya samu abu kaza na duniya, ya za a kawai shi dai duniya ita ce a gabansa. Kuma kar manta cewa duk wanda ya riki duniya ya riki shiririta, ya riki abin da bai zai kai shi mun tsira ba. Domin ita duniya ta kasance kamar me, kamar mace ce wacce take mai zaman kanta. Ita ba kullum misali lokacin da yar bariki take zaman kanta, ba burinta misali wani in ya zo din daga tashi ba shine a gabanta ba, ta kama wancan ne ta saki wancan, ba ta taɓa yarda da me namiji ƙwaya ɗaya. Kullum me burinta da kama wancan ta kawo, haka al'amarin duniya yake. Duk yadda kake tunanin duniya ta ɗauke ka, to wala wata rana sai ta saukar da kai. Ya ishe ka misali, zaka ga cewa yau zaka ga ana magana wani, amma ko ba magana shi ake ba, magana wani ake. Wani sai ka ji yana duniyar bayan irin tashe da maganarsa da duk inda ka zuba labarin shi ake yi, amma sai ka ga yana nan bai mutu ba, yana raye, amma duniya ta me ta manta da labarin shi, an rufe babinsa. Wannan yana daga cikin me kaɗan daga cikin yaudara na al'amarin duniya. Sannan kuma a ƙarshe i zamanto mutum bayan ma in Allah ko ba ma fa lallai ne ma mutum abin da ya nema na duniyan Allah ya bashi ba, domin Allah ce ma na sha sai abin da Allah ya so. Kenan zaka iya duk wahalar da zaka yi. Subhanallah, yanzu muna cikin wata al'umma da zaka ga babban abin da yake gaban mu shine kar a ji kunyar duniya, ko ma me za a yi a samu a duniya shikenan. Mu kalli irin rayuwar da muke wanzarwa, mu kalli irin al'amarin da muke wanzarwa a zamantakewar mu, a ibadar mu. Mun yadda mu barar da imanin mu akan al'amarin duniya. Ko nawa ne inda za a samu duniya, ko me za mu yi, ko da za mu bar sallah, ko da za mu bar umarnin Allah za mu bar shi. Mu kalla ya ishe misali mu al'amari na mata na abin da ya shafi zamantakewa. Mata nawa nawa ne suka sarayar da imaninsu akan cewa kawai su zamanto su ne 'yan gaba a gidan miji ko makamancin haka. Wanda kawai duniyar aka sa gaba amma lahira ko oho, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya kara cewa man arada al-akhirah, wanda kuma ya zamanto lahira ita ce a gabansa, ita yayi nufi ake binta. To duk wanda ya kasance ko nan shine manufarsa, ko kuma a kawai abin da yake duniya shine manufarsa, to lallai bai nufinci lahira ba.
Amma man arada al-akhirah, wanda da gaske lahiran ce a gabansa, zaka ga cewa meye a gabansa, duk abin da zai yi yakan lissafa, ya kalla ya gani cewa ya yi aiki domin me? Domin ranar alkiyama din. Sai ya aiki domin me? Domin ranar alkiyama. Domin duk yadda na kai dan an ce misali fata na shine in koma ga Allah salim alim, amma kuma ba na tashi in yi aikin da ya kamata in koma ga Allah salim alim, to ina ganin za a iya cewa me, lallai wannan mutumin kamar ya yaudar kansa ne, ba Allah madaukakin sarki yake nufata ba. Kenan in dai har mun yadda da gaske alƙirana alƙiyama ko kuma akiran ita ce a gabanmu, to dole ne sai mun yi aiki. Wani irin aiki? Aiki kuma wanda zai zama to ya dace da irin aikin da ake yi domin ranar alkiyama. Kuma sannan ya zama to sai mun cika sharaɗi na imani. A nan gurin ne malamai suke bayani cewa lallai ita alkiyama ko ranar wanda yake fatan samun Allah ranar alkiyama salim al, wanda yake nufin ranar ƙarshe, ba zai zama to tabbataccen wanda ya cimma wannan sifa ba har sai ya haɗa wasu sharuɗa. Sharaɗi na farko ya zama to akwai niyya a tare da shi. Asali ya kudurci cewa duk abin da zai yi zai yi shi dan Allah ne. Duk abin da zai yi zai yi ne domin makomarsa. Zai kalli ina wannan abin ina aikata ne makomata a gurin Ubangiji. Wannan ya sanya zaka ga da yawan cikin mutanen da aka samu akwai mutanen da suka himmatu za su aikata wani abu na sako sai su tuna Allah sai su fasa. Ko kuma wani mutum dama ta buɗe masa, duniya ta samu, amma idan ya tuna cewa akwai karya dokar Allah madaukakin sarki sai kaga ya kauce wannan al'amarin, saboda ne ya nufi Allah madaukakin sarki kadai da wannan al'amarin. Domin duk irin damar da za ta same shi ta same shi ya aikata wannan abin, amma tsoron Allah sai ya sa ya kauce. To wannan na farko ya samu sharɗin farko, sai ya sanya ne ya sa niyyar a cikin zuciyarsa dan Allah zai. Domin duk abin da mutum zai aikata, ko da zai aikata aikin da zai kai shi ga tudun masira, in har babu niyya kyakkyawa, to wannan aikin nashi ne ba shi da ne, wannan aikin nashi a gurin Allah madaukakin sarki ba karɓaɓɓe ba ne. Domin niyya ita ce abin da ake kalla. Sannan ba iya niyyar ba, sai mutum ya yi aiki. Mu sani cewa lahira ba a samun ta haka kurum. Ina kwance in an ce Allah ya shiga isa mu shiga aljanna mu ce amin. Amma duk inda hanyar yan aljanna suka bi ka kauce kaina, dole ne sai ka dage. Ita lahira ba a samun ta cikin sauƙi, dole mutum sai ya yi aiki. Kuma wani irin aiki aka ce? Aikin da ake yi domin ita. Domin misali duk mutumin da ya zo yi aiki, akwai mutane nawa suke yin aikin kuma ba dan lahira suke yi ba. Domin misali daga ciki wanda ya aikin da Allah madaukakin sarki bai ce ba, ya aikin da manzo Allah sallallahu alaihi bai koya masa ba, ya kirkiro kanshi wani sabon al'amari yayi, iya wahalar da ya sha wannan aikin yayi aikin banza. Domin na nashi kan cewa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda baya cikin umarnin mu, to wani aikin me ba za a karɓa masa ba. Kenan iya wahalar da mutum zai sha ya aikata wani aiki in dai bai dace da aikin da ake yi domin lahira ba, to wani aikin bai ba, bai karɓu ba. Sannan sharaɗi na gaba ya kasance wa huwa mu'min. Domin duk abin da mutum zai yi in dai babu imani, ai babu zancen shi. Domin imani shine lasisin karɓar aikin kowane mutum. In misali da mutumin da ba shi da imani zai zo ya aikata irin aikin da ya fi kowa kyau, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk abin da zai aikata zai tashi a matsayin me? A matsayin ba shi da riba, ba shi da amfani. Domin me? Babu sharɗi shine babu imani. Shi yasa Allah mu kai saka ga huwa mu'min, alhali yana me? Mu'mini. To sai Allah mai fa ulaika, lalle wa'annan wa'anda suka yi aiki domin me? Domin ranar alkiyama, suka yi nufin alkiyama, suka yi aiki kuma irin aikin da ake yi don alkiyama, kuma suna masu imani, to sun kasance kana sa'ayuhum mashkura, su ne ayyukan suke, su ne abubuwan godiya. Kenan duk wanda zai aikata aiki domin Allah madaukakin sarki, to wannan shine wanda zai aikata aikin da Allah madaukakin sarki zai ba shi lada a kansa. Wallahu a'lam.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Allah madaukakin sarki yana cewa kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kowannensu muna ba su daga cikin rabo na Ubangiji. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula, wa'yancan da wa'yancan, da wancan ɓangaren na wa'yanda suke masu me suka yi aiki domin duniya da wanda suka yi domin me, domin ranar alkiyama. Kenan duka ana magana har yanzu akan wa'yannan nau'ikan mutane guda biyu. Allah maɗaukaki suke cewa numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik, lallai ana ba su daga cikin rabo ko baiwa ta Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahdura, lallai baiwa ko rabo na Ubangijinka bai kasance ba ta kasance ko bai kasance abin hanawa ba. Lallai Allah madaukakin sarki yana bayani game da wa'yancan nau'ikan mutane kala biyu. Su ne na farko wanda ya yi aiki domin me, domin duniya, da wanda ya yi aiki domin lahira. Dukkan su ha'ula'i wa ha'ula, kowannen su yakan samu daga rabo, amma wani irin rabo na duniya. Rabon duniya Allah madaukakin sarki yakan ba wa kowa, akan ba mumini, akan ba kafiri. In dai duniya ce duka aka haɗa an yi tarayya. Kai wani lokaci ma yakan kasance kafirin ma sai ya samu, mumini bai samu ba. Yanzu mu kalla yadda halin da duniya take ciki, mafiya mawadatan cikinta ko wayanda suke cikin ni'ima ta dukiya, ka kalla zaka ga mafiyancin su ba musulmai ba ne. Wanda zai tabbatar maka da cewa ishe duniyar a gurin Allah madaukakin sarki ba komai bace. Da a ce matsayin duniya ya kai matsayin fuka-fikin sauro, to lallai da kafiri bai sami abin da zai shaƙi numfashi ba. Da matsayin duniya ya kai fuka-fikin sauro a gurin Ubangiji, to da bai ba wa kafiri damar da zai shaƙi numfashi a cikin ta. To amma kasancewa ita duniya din ta kowa da kowa ce, kowa Allah in ya ga dama yakan ba shi rabo na duniya. Domin me? Rabo na Ubangiji na al'amarin da ya shafi duniya bai kasance abin hanawa da wani ɓangare ba. Sannan Allah madaukakin sai ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Duba ka ga yadda muka fifita sashin su akan sashi. Walal akhiratu akbaru darajati wa akbaru tafdila. Lallai lahira ita ta kasance mafi girman daraja, sannan ita ce mafi girman mai falala a gurin Ubangiji. Lallai in muka kalli yadda Allah madaukakin sarki yayi bayani game da abin da ya shafi al'amari na waɗannan mutane nau'ika guda biyu, cewa dukkaninsu kowanne yakan samu daga rabo na duniya Allah yakan bashi, domin rabon Allah madaukakin sarki bai kasance abu ne mai ba wanda yake aka hana shi ko kuma abu ne da ba zai samu ba. Kowa Allah yakan bashi, sawa'un mumini ko kafiri, inda ya rabo na menene na duniya. Sai dai Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa kalli yanda ka duba ka ga yanda muka fifita sashen su akan sashi a cikin al'amari na me, na al'amarin da ya shafi duniya. Zaka ga cewa Allah madaukakin sarki ya fifita sashi akan sashi. Wani ya fi wani kuɗi, akwai kuma wannan ya fi wani wadata, wani mai kuɗi, wani mara kuɗi, wani ɗan tsaka-tsaki, wani kyakkyawa, wani kuma yana da tawaya ta halitta ko ba za ka kira shi kyakkyawa ba, sannan kuma akwai wani mai ɗan tsaka-tsaki. Wani ya kasance tun yana ƙarami ma ya rasu ya bar duniya, wani kuma a'a bai bar duniya ba har sai da ya kai ne, har sai da ya kai lokacin da ya kai mataki na girma. To wannan lallai ya tabbata daga Allah madaukakin sarki cewa hakan nan Allah ya kaddara, faddalna ba'dahum ala ba'd, haka Allah ya kaddara, wani yafi wani, wata tafi wata. To amma a ƙarshe sai Allah ya ƙara cewa walal akhiratu akbaru darajat. Sai dai duk wannan fa fifiko inda na duniya ne ba komai ba ne. Mafi girman fifiko shine fifiko a ranar alkiyama. Mutum ya fika a ranar alkiyama shine ya fika, amma dan mutum ya fika a duniya ba abin da ya fika da shi. Fifiko na duniya ba fifiko ba ne, saboda ita kanta duniya gaba ɗaya guda nawa take. Fifiko na ranar alkiyama shine fifikon da ake rigegeniya a kansa. Domin mu sani cewa a ranar alkiyama mataki-mataki ne, domin hatta a cikin aljanna mataki-mataki ne, akwai 'yan can kololuwa, akwai 'yan tsaka-tsaki, akwai 'yan sama da sauransu. To lallai wanda ya zamanto ya fika a lahira shine wanda ya fika a ranar kiyama shine wanda ya fika. Shi yasa Allah ya ce ita ce mafi girman fifiko, kuma wa akbaru tafdila, haka nan ita ce mafi girman falala. Ba falalar da Allah madaukakin sarki zai ba wa bawa Ya zamanto ya wuce sa'a da shi irin falala ta abin da ya shafi ya samu rabo na a ranar alkiyama. Wanda ya fi wani a ranar alkiyama shine mai fifiko, ba wanda ya fi wani a nan duniya ba. Sai dai mu akasin haka, sau da yawa mukan kalli rabon duniya shi muka fi kalla. Gani kake yi wanda Allah ya ba wata duniya kamar shi kenan ya fi kowa, shi ya fi kowa, kamar shi kaɗai Allah ya fi so. Kai da ya zamanto ka sami wata tawaya ta arziki ko tawaya ta wani abu, kana ganin kamar cewa kai wani ma gani yake kamar Allah bai masa komai ba kuma kamar haka. A'a, babban abin da zaki gode wa Allah idan kika kalli irin ni'ima da Allah miki ta imani. To wannan ita ke ƙara nuna miki to insha Allah in kika je can din ma zaki dace. Yanzu tun a nan zaki san cewa ai akwai fifiko, misali ke da Allah ya ni'imta da imani. Ki kalli wanda shi bai taɓa ɗanɗana ma zaƙin imanin ba. To ko akwai wata ni'ima da zai nuna miki ta duniya wacce za ta fi wannan? Babu. To ina kuma da aje ranar alkiyama, a nan ne fifiko yake tabbata, shine fifiko na me? Na abin da ya shafi rabo na ranar alkiyama, wanda ya fi wani a can shine abin kalla, ba wanda ya fi wani a nan ba. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa la taj'al ma Allahi ilahan akhar. Kada ka sanya wani koma bayan Allah, ka haɗa shi da Allah wajen bauta. Fataqa'uda mazmuman makhzula, lallai sai ka kasance abin zargi kuma abin taɓewa. A nan gurin Allah madaukakin sarki yana gargaɗi cewa ne, yana gargaɗi ga wannan al'umma cewa kada mutum ya zamanto ya haɗa Allah da wani ko ya haɗa wani Allah da Ubangijinsa a wajen bauta ko a wajen duk wani abu da ya shafi haƙƙi ne na Ubangiji. Lallai duk wanda ya kasance yana aikata wannan aiki na haɗa Allah da waninsa, to zai kasance mazmumin ne, abin zargi ne bisa abin da ya aikata na yin shirka da Allah madaukakin sarki. Kuma makhzulan ne, shi ɗin taɓaɓɓe ne. Domin babu abin da ya fi, babu taɓewa a duniya da ta kasance Ubangijin da ya halicce ka, ya maka, ya shi ya halicce ka, ya busa maka rai, ya maka tarin ni'imomi da kai kanka ka san ba za ka iya ba, ba za ka iya irga su ba, amma ka ɗauki wani haƙƙi nasa ka ba wani cikin halittarsa. Lallai babu taɓewa da tafi wannan taɓewa. Wannan ya ishe mu kaga cewa tun a nan duniya za ka ga akwai abin da kai ka san akwai rashin hankali a ciki. Misali, kai da kake a matsayin mutum mai hankali, wai sai kaga mutum ya zo yana bauta wa dabba,